Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da raguwar aikata laifuka da suka hada da faɗan daba da ƙwacen waya a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Ibrahim Bakori ne ya bayyana hakan yayin horon makamai da kayan aikata laifi da ya jagoranta.
Ya taka rawar gani wurin magance aikata laifuffuka, musamman harkokin da suka shafi faɗan daba a faɗin jihar Kano. Ta samu manyan nasarori na kama masu laifuffuka mutane 107. Raguwar waɗannan laifuffuka ya tabbatar da ingancin wannan tsarin da kuma muhimmancin haɗin kai.
Haka a helkwatar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano, Bakori ya ce sun samu nasarar kama bindigu ƙirar AK-47 guda ɗaya da wasu bindigu ƙirar gida da kayan maye. Haka kuma akwai adduna, gorori, kibiya da wasu muggan makamai. A cewar kwamishina, an kama 'yan fashi da makami su takwas, masu garkuwa da mutane takwas, sai masu safarar mutane su uku, sai kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi su 14 da ɓarayin motoci mutane biyu, sai ɓarayin babura su shida da kuma sauran ɓarayi biyar. Haka kuma akwai 'yan daba 61. An kuɓutar da mutum guda daga masu safarar mutane.
Bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, bindiga ƙira gida guda biyu, harsashe guda 11, motoci guda takwas, babura guda takwas, shanu guda takwas, adduna guda 102, wuƙaƙe 74.
Kwamishinan ya ce jimillar masu aikata laifukan da ake zargi su 107 ne suka kama cikin watan Agustan shekarar 2025 da ya gabata. Rundunar ta buƙaci al'umma su ci gaba da baiwa jami'an haɗin kai don ganin an ci gaba da samar da tsaro tare da ƙoƙarin kai bayanai ga jami'an mafi kusa. Amina Abdulrahman Hassan, labaran matashiya.